Jawabin Sidi Uzairu a wajen maulidin ƙofar gidansa, inda ya magana akan shahadar Sayyida Zahra da kuma shi kansa maulidin da ma dai muhimman abubuwan da suka shafi addini, tare da UG Rappers TV. Kar ku manta ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu daga mun ɗora. Ku sha kallo lafiya.
Ya kammala, wato Malam Usman al-Ja'fari a Shi'i al-Zakzaky a Turi, yanzu kuma yana cewa a Sunusi. Yawwa, to shi ne. To saboda haka ya gabatar mana da jawabai akan menene maulidi, menene kuma matsayinsa, masu inkari har wala ya yi maganganu wanda yake ya gamsar da kowa, alhamdulillah ko. To sai zamo kamar nan abin da ya fi shahara ana cewa ko maulidin gidan Sidi Uzairu Badamasi ko. To bisa gaskiyar magana maulidi ne na kowa da kowa, matasa na nan majalisa ce ta matasa almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. To shi ne kuma ake haɗa wannan maulidi. Bi hasali ma idan wannan maulidi yana da wani jagora wanda ake a ƙarƙashinsa, to ina iya cewa shi ne Malam Muhammad Buba. An lura? Kuma kamar nan ai da wannan sunan ya shahara ko? Yawwa, to amma ban san daga baya sai ake cewa ko maulidin gidan Sidi Uzairu Badamasi. To maulidi ne wannan duk namu ne, na kowa da kowa ne ake yi. Kuma sannan abin da ya jawo ma ya zama a wannan rana ake yin sa, har wala yau kusan kamar jere-jere ne da ake. Ana so in za a yi ranar ta muwafaka shi Uzairu Badamasi yana nan. To shi kuma Uzairu Badamasi network ne na Malam Zakzaky, ciccilla ake ko ina, yana can, gobe jibi yana can. Saboda haka bai da wani lokaci nasa. Wannan dalilin ya sa aka yi ta ɗaɗɗaga maulidin, aka yi ta ɗaɗɗaga maulidin, har ɗaya yanzu dai aka ce kai, maulidin nan dai bari a tsaya aiki. Komai ta fanjama fanjam. An lura? To sai ya zamo in mutum yana duba tarihi na musulunci, zai ga ita wannan ranar da aka gabatar da wannan maulidin ta yi daidai da ranar wafatin Sayyida Zahra bintu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma mutum in ya hau sama duk media zai ga a duniya, duniyar waɗanda suka damu da al'amarin manzon Allah da iyalan gidansa, wannan rana ta yau an ɗora a majalisar aza na tunawa da wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Duk da za a ga waɗanda suka damu da al'amarin gidan Annabi, za ga ana taro ne haka da baƙaƙen kaya, inda baƙaƙen kaya yake iya yiwuwa a sa, inda kuma ya zama da cewa ba a waye da baƙaƙen kayan ba, sai ya zamo za ga mutane kala-kala selection. Kamar in ɓangaren Indiya ne su kuwa, da yake nau'in baƙin cikinsu shine kai farar shiga. Su Indiya wannan in mun sa baƙin kaya mu muna gwada cewa rana ce ta juyayi a wajenmu. Su kuma a Indiya in ka sa fara, in kana baƙin ciki, to za ka yi farar shiga ne daga sama har ƙasa, ko wannan dukkanin ta fararen kaya. Shi yasa ko da muka je Karbala, da sai muka ga wasu mutane su kuma da fararen kaya, mun ɗauka ma 'yan wancan gidan ne. Yan wasu da fararen kaya, sai aka ce ai Indiyawa ne, su haka suke dama idan suna baƙin ciki to complete ɗin su za su fara shiga ne gaba ɗaya. Saboda haka ko a Iraki in ka je, in ka ga rugar Indiyawa sai ka ɗauka maulidi ake. To su kuma haka suke, in suka sa baƙaƙen kaya su kuma fassara da yake musu daban. To kamar haka shi ne abin da nake gwadawa cewa inda baƙaƙen kaya suka iya saruwa, yau da baƙaƙen kaya ake gudanar da al'amura. Me ya jawo haka? Saboda yau ya yi daidai da ranar shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kuma shahada ta yi kamar yadda mafi shaharar magana ta bakin 'ya'yanta ta gabata. Bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akwai abubuwa da daman gaske da suka faru. Muna iya kiransa na kuskure ko kuma cin amanar manzon Allah, daidai ta inda mutum ya kalli wannan abin. Amma dai Sayyida Zahra 'yar manzon Allah shahada ce. Kuma irin wannan rana ita ce rana ta tunawa da wafatin Sayyida Zahra. To kuma bisa haɗari da jere-jere da aka rinƙa, sai wannan maulidin ya dace da irin wannan rana. Na san ƙila wani in ya Ce to ai wannan ba ranar farin ciki ba ce. An lura? To shi ne na so in ce daga cikin shawara daman da na so na ba da shi ne cewa shi al'amarin maulidin manzon Allah na manzon Allah ne, ba na wani mutum ba ne. Ko a ina ne aka tsara, ba za a kira shi da cewa maulidin wane ko gidan wane ko unguwar su wane ba. A'a, maulidi na manzon Allah ne, kuma in aka shirya al'ummar manzon Allah ne suke gudanar da shi. Alabashi idan da wani da ake ganin cewa yana da muhimmanci a ce in za a yi maulidi yana wajen, to in ma da larura da ta hana ya zama yana wajen, to sai ya zamo ya yi abin da zai kasance ƙila ma kasantuwarsa a wajen yin wannan abin ya fi a ce yana wajen. Ban san ko za a fahimci wannan ba. A tun da taron na annabi ne, kuma ko ba komai in a kowane ɓangare ba mu da abin koyi a nan fagen cewa ba lallai ne sai da wani za a yi wani abu da ya shafi annabi ba. Wata rana sai Zakzaky, Allah ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka, ana shi ma program ɗin irin wannan ne na Sayyida Zahara salamullahi alaiha, sai tafiya ta kama su, sai za su yi tafiya, sai yake cewa to gobe muna da program, ina tunanin kamar maulidi ne tun da lokacin ba baƙaƙen shiga ba ne ba, ko kuma wafati ne dai, amma dai wanda ya iya rikewa a nan zai iya tunawa, amma in na faɗi yadda abin ya faru duk yan uwa za su gane. Sai yake cewa gobe muna da program na tunawa da Sayyida Hira, wato Sayyida Zahara yar manzon Allah. Ya ce amma abin da za mu sanar da yan uwa, duk wanda zai zo saboda Sayyida Zahara, to Sayyida Zahara tana nan. Wanda kuma zai zo dan Ibrahim Zakzaky, kamar yadda shi ya faɗa, wanda zai zo dan ni Ibrahim Zakzaky, to ba buƙatar ya zo, ni ba na nan. Amma wanda zai zo dan Sayyida Zahara, ita Sayyida Zahara tana nan. An lura ai, kaga misali abu ne muhimmi ya taso, kuma idan ba sai ba taro. To amma saboda ya karantar da mu ba wani da ya zama dole sai in yana nan ne za a gabatar da wani abu, in dai lokacin wannan abun yayi, sai yake cewa shi zai yi tafiya ne, amma wanda zai zo saboda Sayyida Zahara, Sayyida Zahara tana nan. Ya danka al'amarin a hannun Malam Turi ko kaga ta iya kila mutum ya zo wajen ya ce in ya zo wai zai ga Sayyida Zahara ce za ta gabatar da jawabi. Na'am, yau kaga ai balaga ce da aka zo sai aka ga Malam Turi ne wannan da aka ce in mutum zai zo dan Sayyida Zahara tana nan ya zo, ita za a gabatar da komai na Sayyida Zahara. To dai Malam Turi ya gabatar da jawabai akan maulidin Sayyida Zahara. Wannan saƙon cewa ba lalle ne sai da wani za a yi wani abu wanda ya kamata ba, shi nake so mu ɗauka a nan gurin saboda gaba. Misali, an lura, kaga kamar yau garin jere-jere yanzu mun jera program ɗin ya haɗa da maulidi da kuma ranar wafati. Shi yasa ba za ga ba na kaya na farare kwalkwal daga zama na ƙasa ko yanzu kuma sai na zo da baƙaƙen kaya, saboda ranar ta Sayyida Zahara ce. Shi ma manzon Allah yau ranar baƙin ciki ce a wajensa, kuma ko ba komai an san irin abin da aka yi a Sayyida Zahara. Ba taro ne na mu sa mutane kuka ba, saboda haka ba za mu yi magana da za ta sa a yi kuka ba, domin in aka faɗi tarihin Sayyida Zahara salamullahi alaiha, to lalle akwai abin da zai iya faruwa, musamman na mazalumiyarta. To Malam Turi a lokacin da ya wakilci Malam Zakzaky a madadinsa aka yi taron zaman, irin waɗanda su sai ɗin yake cewa wanda zai zo don ni ba buƙatar ya zo, amma in dan Sayyida za ka zo tana nan. A wajen Malam Turi ya yi jawabai. To daga cikin jawaban da ya yi magana akan hadisin laulaka, wanda manzo Allah yake cewa Allah ya ce inda ba dan shi ba da Allah bai halicci duk kowa da komai ba. An lura? To a ƙarƙashin laulaka ɗin a ciki sai manzo Allah ya kawo cewa shi kuma Allah ya ce masa ba dan Sayyida Zahara ba da bai yi manzo Allah ba shi ma. To shi ne har Malam Tura a wajen sai yake cewa ƙila wani ya tambaya ya ce meye hujja ko kuma me yasa aka haka. Malam Tura ya ce in kai mana wannan tambaya sai mu ce maka oho, haka Allah ya ga dama shi ma ya yi. To a gefe wasu haka sai suke gulma, suke cewa kaji ba karatu, kaga inda sai ne da ya fassara mana, amma kaga ba ilimi, an zo an ajiye shi ne jawabi akan Sayyida Zahara kaza kaza, ake ta gulma. To daidai an Malam Tura ya gama jawabin za a yi sallar magariba, kawai an yi sahu za a fara iƙama, Ɗan labulan nan da ake ganin sai ya fito, kawai sai aka ga an buɗa, sai ga malam Zakzaki ya fito. Ba ya ƙasa aka fara taron maulidin, aka yi salama, sai da ya wuce gaba, aka gama sallan magrib da isha'i, sai ya zo zai ɗora akan jawabin da malam Ture yake. Yanzu mai guri ya zo ya taɓa dama bai ajiye tabarmar ba, yawa sai ya koma gefe. To sai su sai suka zo suka ɗora a inda malam Ture ya ga. To sai aka yi sa'a, wannan hadisin da ya kawo ya ce in kai mana tambaya me yasa Allah ya haka, sai mu ce oho, haka Allah ya ga dama. Sai ya zamo farkon abin da sai ya fara da shi wannan hadisin ne. Shi ma ya faro a kan hadisin lamlaka, shi ma kuma ya kuma cewa inda wani zai mana tambaya ya ce mana me yasa Allah ya haka, sai mu ce masa oho, haka Allah ya ga dama. Ya maimaita.